الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 26 ga watan Zulqa'ada na shekarar hijira 1444, wanda ya dace da 15 ga watan 6 shekara 2023, lissahi na haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Satin da ya gabata ba mu samu damar yin karatu ba, da haka za mu ɗora ne a inda muka kwana 14 ranar ta yau. In ba a manta ba, mun kwana a aya ta 23 a cikin Suratul Zukhrufi, kuma za mu tashi kan hizf. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ƙala awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'ukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
Qalu.
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
To bayan a wancan satin mun ji mutane sanda aka kira su zuwa gabin dokar Allah ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hanya ita kaɗai ce Ubangiji ya yarda bawa ya mishi bauta. Duk wata bauta da bawa zai yi, Allah ya haramta ta, sai bautar da Allah ya ce a yi kuma ta ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin karantarwar sahabbai, sai ta samu wannan sharuɗan kafin ta cika bauta. In ba haka ba, duk bautar da za a yi, ko ta yi kama da wannan addini na Musulunci, kuma komin kyawun da ta yi, to a wurin Allah ɓanna ce, ba bauta ba ce. To mun ji mutane sun yi ta kafa hujja da iyayensu da kakanninsu, su ba za su bari ba. Kuma muka ka ayoyi da suke nuna daman wannan asalin wato maganganu ne irin na kafirai wanda ba su da hujja. To sai Allah yake ba waɗannan kafiran amsa, yana mai musu musu raddi akan abin da suke yi na bautar wani ba Allah ba, wanda ita wannan bautar ta samu ne babu dalili bare hujjoji. Allah ce ƙul, ka gaya musu, ƙala, ka ce musu, awalau ji'tukum, yanzu duk da abin da za a nuna muku na gaskiya komin kyan shi, awalau ji'tukum, ko da an zo muku bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum, da abin da yafi abin da uwayenku suke kai, alama hanyar shiriya da tsabta da nutsuwa da alamun albarka. Duk da haka za ku bar gaskiyar da kuka gane kuka fahimta alherin, Yi watsi da shi saboda asali kawai shine uwayenku ba sa yi? Yace duk da haka haka za ku yi? Abinda ake so kamar a tambaye su ne irin wata amsa mai wuyar ba da amsa, kamar ana ba su amsa ne amma ta hanyar tambaya. Shin yanzu wannan abinda kuka ce ku ba za ku bar iyaye da kakanni ba ko abinda suka yi na hanyoyinsu, walau alimu wata yaƙanu sihhati ma ji'tukum ma ji'tuhum bihi, ko da kuna da yaƙini kafire sun tabbatar ingancin abin da aka zo musu da shi, duk da haka ma in ƙadu lizalika ba za su miƙa kai, ko Allah yana tabbatar mana ma in ƙadu lizalika, duk yadda abin ya zo da kyau hoto ba za su miƙa kai ba ga wannan abin. Me ya sanya? Saboda mummunan ƙudurinsu mara kyau da kuma girman kai da suke ma gaskiya da mabiya gaskiya. A dalilin wannan tunda sun yi haka har ma suka yi ikirari suka ce kai ƙalu suka ce inna bima ursiltum bihi kafirun, muha game da duk wani abin da aka aiko annabawa da shi wanda ya saba ma al'adun iyaye da kakanni, to mu ba za mu bi shi ba, mun bijire mishi. Sai Allah da kafirai suka riƙe gargajiya suka ƙi bin shari'a, me Allah ya musu?
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Famtaqamna minhum, Allah ce mu kuma sai muka yi azaba gare su, muka danƙe su da mummunan azaba. Me ya sanya muka ma masu irin wancan abin azaba nau'i daban-daban daban-daban, kamar yadda Allah ya rarrabe mana labaran al'ummomi a wurare daban cikin surori da dama da makaranta a baya. Mun ji labaran mutanen annabi Nuhu, mun ji labaran mutanen annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, annabi Lut, Annabi Shu'aibu, Musa, mun ji labarin su ko? Duk labarin nan da aka bamu, mutanen nan sun kafa hujja da iyaye da kakanni suka kibin annabawansu, suka ma annabawansu rishin kunya, shi kuma Allah bai ƙyale ko ɗaya daga cikinsu ba. Famta kamna minhu, sai muka yi azaba, nau'o'in azaba da su. Me yasa Allah musu wannan nau'o'in azaba? Allah ya musu ne saboda sabawa annabawan da aka aiko musu. To fangur kaifa kana aqibatul mukaddibin, kayi dubi kaga ƙaƙa ƙarshen masu ƙaryata annabawansu yake. Kaifa badiru wa halaku, ta ƙaƙa kuke gaugawa kuna nema ma kanku halaka, ko ƙaƙa Ubangiji badiru wa halaku yayi saurin halakar da makiya annaba masu ƙaryata annabawa wanda suka ƙi bin su suka bi al'adun iyaye da kakanni. Wa kaifa nanjallahu almu'minina, kuma ya akai Allah ta yadda Allah ya tseratar da mu'minai. Ai ya isa ishara gari guda Allah ya yi wani abu, wasu su hallaka wasu kuma su tsira. In ka kalli duk wanda suka ƙi bin wani su suka hallaka annabuwa ne, duk wanda suka tsira mabiya annabuwa ne. Bai isa ba ishara hankali ga mai hankali daga yau idan aka ce maka ga wani annabin Allah, kai ba za ka sake ƙaryata shi ba? Ko ga karantarwar shi, kai ba za ka shiga cikin masu ƙaryata ta ba? In ko har ka ga kai baka samu kanka haka ba, to an tuhume ka da rashin hankali, me matsala? Sai Allah yake cewa
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai zo zai ba da labarin annabin shi, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa wanda annabi Muhammad ne kaɗai yake gaba da shi a daraja. In ka cire annabi Muhammadu, duk wani manzo na Allah Annabi Ibrahim sama da shi. To shi kuma Annabi Ibrahim ɗin nan kaka ne ga Yahudawa, kaka ne ga Larabawa. Kuma Annabi Ibrahim yana da ƙima da karɓuwa cikin Yahudawa, kowa yana so a ce shi yana bisa tsari da addini irin na Annabi Ibrahim. Haka ma Nasara suna ta ƙoƙarin su nuna su danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim. Haka su ma mutanen Makka, waɗannan kafiran da ake ma wa'azi wanda suke bautar gumaka suna bin al'adun gargajiya, suka ce su ma su ne suka yi kowa balma addinin Annabi Ibrahim suke riƙe.
Kuma shi ma musulmi da manzan Allah da musulmi suna cewa su ne suke kan addinin Annabi Ibrahim. To sai Allah ya nuna ma 'yan Makka, ba ku sani ba a tarihi ai ba ɓoyayyen abu ba ne. Wannan Ibrahim ɗin da ku kuke danganta kanku da shi, da ku Yahuda kuke danganta kanku da shi, da ku Nasara kuke danganta kanku da shi, kowa yana so a ce tare suke. To ai kowa kuma ya san tarihin Annabi Ibrahim ɗin, ɗabi'arsa inda zai dawo duniyar yau, to shi abokin gaba ku ne. Menene dalili? Iz qala li abihi wa qaumihi. Iz qala Ibrahim, ka tuna musu sanda Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ga baban shi. Ko shi kana nihin ka ce mini shi Ibrahim bai san ba daraja uba kai kamar yadda ka santa? Haka ne? Ba zai yi ba. Kana so ka ce mini a'a, kunya ce kai gare ka da sanin ya kamata, amma shi bai da ita. Zai yi? Shi ma ba zai yi ba. To kuma gashi shi baban shi ne yake gaya ma, kana nihin baban shi bai kai naka sanin abin da yake ba, ko kwa naka ne bai kai nashi sanin abin da yake ba? Yace wa qaumihi, da dangin shi wanda suke dangi ne na wajen uwa da na wajen uba, ƙanne yayyu da ƙannan uwa da yayyun uwa da ƙannan uba da yayyun uba, duka dangi. Kaga kenan shi ma yana da su kamar da kake da su. Yace musu innani bara'un mimma ta'buduna. Lalle ni, kaga in ya ce inni ni, to sai ka nunin guda biyu wadda take tabbatar da kamar rantsuwa ce. Babu shakka a wannan magana, kun gani ɗin nan bara'un mimma ta'buduna, duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ba ni ba shi. Ma'ana maƙiyina ne shi, ni maƙiyin shi ne. Abin bautar tukon ni ban ƙaunar shi. To wai ba iya abin bautar ba ne, to kuma duk mai bauta ma wannan abin da ban ƙauna, to shi ma ban ƙaunar shi. Idan kana da hankali, sai mutum ya zo ce maka ban ni san Nijar, duk ɗan Nijar ban san shi, kace ban da ni, mahaukaci ne kai. Ko? Haka ne? To he ce duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ban ƙauna shi, kuma masu bautan ma ban ƙauna su. Kaga mahaifin shi a ciki. Ba ya tsaya bai yana wani tunda kai ba gidaje ne sai a riƙa taba kanka kasan ana da kai ake magana. To shi bai annaba ai ba gidada ba ne, kuma masu sauraron su ba mahaukata ba ne. Yayi jami'in baban shi da dangin shi, ya ce ban san abin da kuke bauta ma, ban san masu bautar su. Kaga gaba ɗaya bai san su. Kamar da wata aya in ma a nan bai ce ba su bai san su, a wata aya sai ce fa innahum, su waɗannan ababen bautar, aduwwul li illa rabbal alamin, dukansu maƙiyana ne sai Allah mahaliccina. Da haka ni maƙiyin abin da kuke bauta ma ne. To masoyin wane ne? Waye istisna'i?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Illa alladhi fatarani, sai ce illa sai dai da abin bauta ko mi ake bauta ma ban san shi. Wannan kuma shine ka'ida, ko menene bauta kowace iri ce, to ba abin so bace, abin ƙi ce, aikin banza ce, haramun ce. Illa sai dai lakin, ko ka ɗauki ta istisna'i ne munqata'i, saboda su jinsin bauta na Allah ba iri na wancan mai na gumaka. Ko kuma dai ka ɗauke tunda an su kira su bauta ibada, to dukkan su dai tunda ka musu kuɗin gora sunan su ɗaya, to duk bauta gaba ɗayan ta haramun ce. Shi yasa malaman usul suka ce duk bautar duniya, kar ka tsaya kana cewa addinin Buda, addinin waye, wannan zanen da kake yayi yawa, ba za ka yi kida addinin duniya ba gaba ɗaya. In ma nan gaba za a kirkiro ta, to haramun ci akai. Duk a duniya duk irin ibadar da za ka yi haramun ce ka yi ta, sai ibada ɗaya. Wacce ce? Ta Allah. To ta Allah ai ba ni ba ne Allah magana ne ce kaza ne ibada ta. Annabi ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah magana shi ce kaza ne ibada ta, gaya ma bayina. Annabi ya gaya ma bayin Allah, su bayin Allah da suka rayu, su kuma suka gaya ma wanda suka isko su, su ma suka gaya ma wanda suka isko su. Tarihin bai bace ba, ba a daina bautar ba har zuwa gare mu.
Kenan wannan bauta ita kaɗai ce bauta ƙwaya ɗaya. Shi yasa a nan ma madadin a kore abin, sai da aka kore bautai, sai aka tabbatar da ƙwaya ɗaya tallin tal, illallazi, sai wannan faɗar ni wanda yake bauta mini, wanda ya ƙagi halitta ta kai, shine Allah. Shi kan ina ƙaunar bautar shi, ina kuma ƙaunar masu bautar shi. Fa innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, sayahdin, da sannu zai shiryar da ni, zai nuna mana abin da yake shine daidai, ba zai bar ni cikin hayaniya da hauragiya ba, ina bin son zuciya. Wannan kalma, ‘yan uwa, kun ga aya nawa ce muka karanta? Uku ko huɗu? Uku ce. Bari mu ida ta ɗaya zuwa ta biyu, akwai bayanin da muke so mu yi. Ci gaba, akarmakallahu.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Waje alaha, sai Allah sanya ita wannan kalma da Annabi Ibrahim ya faɗa ta ƙyamar duk wani abin bauta gaba ɗaya, ta ƙaunar abin bauta ƙwaya ɗaya wanda shine Allah mahalicci. Wannan kalma ita ce la ilaha illa, sai Allah sanya ta baqiyatan, za ta ci gaba da wanzuwa, ba za a daina ta ba har kiyama tashi akwai masu aiki da ita. Ko da kar ka damu da suna ‘yan kaɗan, wannan ba matsala ba ne. A dai ce an wayi gari duniya babu wani sauran wanda ya imani da la ilaha illa yake aiki da ita daidai, to ba zai yi ba. Sai dai a ce suna ‘yan kaɗan, ko kuma a'a, suna da yawa amma ba su da ƙarfi na faɗa a yi na zartaswa, ba su a hannunsu yake. Da haka nan ƙarfin zartaswa na mulki, na dukiya, na umarni, ba da umarni ko hani, yana hannun wasu wanda su kuma ba su yi imani da ita ba, sai ka ji kaman babu masu ita. Haka ne? To Allah sanya ta baqiyatan fi aqibihi, cikin zuriya Annabi Ibrahim, ko a bayan Annabi Ibrahim za ta zama dawwamamma. Allah ya haka la'allahum yarji'un, saboda mutane yarji'una ilaiha, dan su dawo zuwa ga kalmar la ilaha illallah. Ba wai in an ce ku gane mutane la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kun ga wannan kalmai tun daga zamanin Annabi Nuhu, hekatar da mutum 100,000 da kyakka iske mutum biyar bakwai ne suka fahimci ta cikin 100,000. Amma suna ta faɗa, duk ba su gane ta ba, ana rigima da su a kanta. Duk rigimar da ake da musulmi suna la ilaha illa, kuma kan ma'anarta ne ake rigima da su suka gagara ganewa. Shi ne bayanin da muke so mu ci gaba, akarmakallahu.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Allah ce bal, yadda lamarin yake ba haka ba al'amarin yake. Mata'atu ha'ula'i, abin da ya sanya kaga kafire suna ta kafirci, suna bin iyaye da kakanni, Allah ne ya jiyar da su daɗin duniya na mulki da wadata da lafiya da bakin faɗa aji. Tsawon zamani, shekaru ɗaruruwa, kafiri ya mutu kafiri ya gade shi, mai ɓanna ya mutu mai ɓanna ya gade shi, su ne suke faɗa a ji, waɗanda suke masu gaskiya ɗin ba su suke da ikon yi ba. Sai mutane suka ɗauka kai wancan zance daman talauci ne da rashin aikin yi. Wa aba'ahum, su da iyayensu, faɗala alaihimul umur, tsawon zamani ya sanya suka gane kamar kafircin ma shi ke ci, imanin bai ci. Suka daɗe a cikin ɓata. An gane ko? Hatta iza ja'ahumul haqqu, Hassan da gaskiya ta bayyana gare su, wa rasulun mubin, da annabin Allah mai bayyana gaskiyai, kenan bayyanar risalati wan nizarati, yana bayyana manzancin shi, yana bayyana gargaɗin shi. To walam ma ja'ahumul haqqu, me suka ce?
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Walam ma ja'ahumul haqqu, tunda an daɗe shekaru ɗaruruwa abin da ake shine tun kakanninka kake jin labarin haka tahiyyar take. Yanzu wanda ya zo maka da kishiya haka sa'an ka ne mai shekara 25 30, sai kake ganin kai su ne yaran nan dai suka samu wani abu na zamani. Ka san zamanin kadawar demokuraɗiyya ɗin nan ba abin da bai zo da shi ba, haka addinan ma duk ya zo, ga sanan sababbin addinai duk ƙarya ake, Yahuda ne ma suke ɗaukan su suka hana mutane su bi Annabi Muhammadu, ba sa san ayi addini kaza kaza, sun duba ta addini.
Alhalin kai ne ka ɓata addinin da kai da kakanka baka sani ba, har abin ya zo aka daɗe ana haka. Wannan ɗan istidrajin da Allah ya ba mutane wannan daɗewai, hiska ɗauka shi ne ma daidai ɗin. Walamma ja'ahumul haqqu, yayin da ita gaskiya ta zo musu, qalu, he suka ce hadha sihirun, wannan abin sihiri ne, wa inna bihi kafiruna, mu kuma game da sihiri da masu shi mu kafirai ne. Kaga abin da suke nihi da sihiri kafirci. Yanzu kai da ka zo da gaskiya ka ce to kafirci ne ka zo, kin Allah ne, kin Annabi Muhammadu ne. Kai baka ƙaunar Annabi Muhammadu, baka ƙauna amma Allah biyayya, ba aka ƙaunar iyaye. Sabon addini ne na kafirai makiya Allah. Kai jama'a, he mun tashi mun yaki wannan abu. Suka ce da haka ba za mu yarda da wannan ba. To sai mu ya faru? Je kai da sauran magana.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu, hema suka ce to idan da gaskiya ne Allah zai yi mana wahayi na mu yi wani abu ko mu bar wani abu, to ai ba irin kamar su Muhammadu ba ne za su zo da abin, sai manyan mutane da suke da faɗa a ji, da aka san su da ‘ya'ya da dukiya da daraja. ‘Ya'yansu ne su sun riƙe mukamai, sun yi retar da yanzu ‘ya'yansu ne suke ministrori, ‘ya'yansu ne daraktoci janaro, ‘ya'yansu ne a ambasadodin duniya, ‘ya'yansu ne a wajejen majalisoshi na duniya, manya-manyan ƙungiyoyi inda ake samun miliyar da miliyar, inda ake Ingilishi ana Faransanci, kaga mutum mulmul. To he suka ga duk ƴaƴan waɗannan ne, kuma su ma lakwal matan miliyan a wata suka riƙa yi, saboda uwayensu sun yi wannan daɗin, kakanninsu an yi wannan riƙa. Kuma yanzu kawai wani ba ƙauye, firamare ma bai ƙare ba, talauci ya ishe, sai ya noma hatsi ya ci, sai ya ji ya yi kasuwanci, ya yi aiki, ya yi gyaran mota, ya yi kaza, ya ci abinci. Kuma yanzu shine ya san gaskiya, duk waɗannan ba san gaskiya ba. Suka ce inda har za a ce gaskiya ne shi wannan annabtai, laula nuzila hadha alquran, dan ba a sassabkar da wannan alqur'ani ba, ala rajulun min alqaryataini, akan mutane guda biyu, ɗaya daga cikin mutum biyu na wannan manya-manyan garuruwa masu girma. Abinda suke nihi, manyan mutane suna nihin gari na farko Makka, gari na biyu Da'ifa, wanda shine Abdullahi dan Abbas ya faɗi. Wato Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da Qatada da Sudi da Ibn Zaid suka ce su kuma abin da ake nufi da mutane guda biyu, ɗaya a Makka ɗaya a Ɗa'ifa, shine Al-Walid ibn Mughira. Babban mai arziki ne, mai ƴaƴa ne masu daraja, masu faɗa a shi ma da faɗa a shi. Kamar an za a ce tsohon president ne de la Republic, ƴaƴan suna riƙe da madahun iko, su ne manyan ƴan siyasar ƙasa, kuma a waje ma su suke faɗa a ji, kuma yana da lambar yabo can da can da can da can. In za a yi taron ma wato sulhunta duniya, su ake gayyata, su suke faɗa, su suka iya demokuraɗiyya, su aka ba lambar yabanta. Kaga ai babban mutum ne ko? To irin waɗannan suka ce kaga tunda haka ne sai a ba Walid ibn Mughira. To a wancan zamanin Walid haka yake. Wa Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, ɗayan kuma na Da'ifa shine Urwa bin Mas'ud as-Saqafi. Dan ni ba a ba su ba, sai a samu Muhammadu maraya a bashi, wa zai yarda da shi? Sai Allah yake cewa
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Sai Allah yake cewa to ahum yaqsimuna rahmatar rabbika? Dama yanzu mutane su ne za su zamanto su ma Allah budget, tsarin da Allah zai gudanar da duniyar da ya halitta shi ɗaya, bai nemi taimakon wani ba. Kuma wannan bayan da shi Allah shi ne ya yi su, su ne za su ba Allah umarnin wuri kaza kaza za a yi, wuri kaza kar a yi kaza. To yanzu su ne Allah ko Allah ne Allah? Ni idan zan raba annabta, ita ce rahama Allah ana. Ni ban gane ba, saboda shi idan mutum ya zama mugu hatta da Allah da annabawa ganin ƙauyancinsa yake, saboda kawai ya zama mugu, yana ganin kowa a sakarai, saboda shi sakaran ne, sai muku kuɗin gore ce dukan ku sakarkaru ne, shine mai wayan ku.
Da haka suna ganin hatta da Allah akwai abin da bai gano ba, ya yi kuskure. Su ya kamata ya ce su ba da ɗan takara, su ce to Allah da wane da wane ɗauki ɗaya a ciki, su muka yarda su. To wannan abin sai ya sa su, wato so suke Allah ma sai ya musu tsari irin demokuraɗiyya. In ba haka ba, su tun da ɗan takarar da aka zaɓo musu ba su suka zaɓe shi ba, to ba za su yi wannan jam'iyyar ba, za su yi adawa da ita. Allah ce to su suke raba mini rahamar tawa? Amsa ita ce a'a, laysa al'amr, al'amarin nan ba haka ba ne, ba a meƙa shi ba zuwa ga cikinsu ko wani ma a duniya. Bal ilallahi azza wa jalla, gaba ɗaya tasarifin duniya ga Allah ne mai girma da buwaya. Kuma wallahu a'lamu haisu yaj'al zatahu, Allah shine mafi sanin ina ya cancanta ya sa manzanci shi. Ku ma'aunin da kuke awo da shi ba Allah shi yake awo da shi ba. Kai ma'auninka mai ɗan abin sayan biredi shine mai daraja, ma'aunin Allah shi kuma daban, mai imani da gaskiya da amana shine ma'aunin Allah ke ba nauyi. Don haka kai ma'auninka wanda zai ba da nauyi, to a wurin Allah ba da nauyi. An gane ko? Sai ce wa rahamatu rabbika khairun, ko ba mu kai ƙarshen nahnu qasamna bainahum, ai mu ne muke raba wannan rahamar annabtan nan tsakankaninsu. Ba wai annabta ba, ma'ishatuhum, rayuwarsu ma ta duniya. Allah ne ya tsara za ka zama wane zai zama mahaukaci, wane kuma kwasan gwalalo zai yi, in an yi kashi an yi tutu a kira shi shi ya kwashi, haka kuma zai rayu. Wane kuma babban ma'aikaci zai zama, ko da ana biyan shi kamar miliyan 10, 5, in ma ya bar wannan to ana jiran shi a wani wurin. Wani shi kuma babban ɗan kasuwa zai zama, wani shi kuma lahiya ce ma kwata-kwata bayya, wani shi kuma kaza ne, wani shi kuma kaza ne, haka abubuwan suke. An gane ko? Kenan rayuwarsu ma, me za ka samu, me za ka rasa, ina za ka ji haushi, ina za ka yi farin ciki, Allah ne ke rabawa. Shi ya sanya ta rana sai ka kawai ka tashi murtuk, ba wanda ya san me aka maka. Allah ya murtike ka, ya hana ka jin daɗin, ga kuɗin baka jin daɗi, ga lahiyar baka jin daɗi, ga mulkin baka jin daɗi. Ko kuma kana mulkin kai kake faɗa a ji, kowa yana tsoron ka, sai kafa ka tashi tana ciwo ta ƙi takuwa, kai baka kaga yan sanda ba sun je ba cike kai kakki ma shugaban kasa rashin kunya mana, ya wani ne wannan ce, ya ce ku barta, ku barta, ita nan babba ce, ita bata kunya shi, ta raka ciwo ta ki ɗaukan shi, ko ido ce biya gani ba, a raka ce to yanzu a nemi likita, ana neman shawara wani ba Allah ba, wani ba shi ba, shugaban kasa yana neman taimakon wani likita ya zo ya gan shi kaza kaza, a zo a mishi allura, a raka sore oga, wato an kan dan soke zan ya ce a ba matsa aikin ka, aikin ka, saboda in ba a yi wannan sukan ba ya ji zahin to ba zai warke ba. Kaga Allah ne ke raba musu su yi farin ciki ko kas su yi, ya mai da wani talaka, ya mai da wani mai hali, duk abin da ya ga dama shine wa ma'ishatahum fil hayatid dunya, haka ma rayuwarsu a nan duniya. Haka Allah ya ba wani yahi wani daraja, wani yana da ɗaukaka, wani har abada wadata zai yi, wani har abada kyawo da lafiya da motoci, yadda ya mai da motar miliyan 40 kamar yadda kake san takalmin 120. Kuma kai takalmin 120 ya yi wahala samuwa gari ka, dan ya azaba gari ba 120 kuma takalmin. Shi ko ba radda za a ce kwanti ɗin shi ba miliyar ba wannan ranar. Akwai wanda inda zai yi a ce mashi ya yi cikin ɗin balance, akawun balance na bankin shi, ya ga miliyar 1.5 suka wannan, Allah ya kashe likita. Ya ce miliyar 1, to kuma shi kenan mu talauci ya same mu. Kai kuma za ka iya daman ba cikin ɗinka bai da wahala ba, su lambobi ba ne, aljihunka ne. Ka laluba can babu, ka laluba can babu, dawa ta ƙare, masarar ta ƙare, ba doya, ba shinkawa, ba haɗi, ba kokobo, ba abin saidawa. Sai ka riƙa to Ubangiji Allah ka kawo sauƙin garin nan dai, garin yayi zahi. Eh, ƙwarai ko yayi zahi. Haka Allah yayi irin wannan tsari ne liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashi ya ɗauki sashi abin rainawa. Sakare in aka ɗaga shi sai ya ɗauki wanda ba a ɗaga ba, dolo ne, rishin iyawa ce. Da haka in kuna magana da 'yan bariki, eh, muka san da muka yi komin mu da yake ka san sai mun yi programme din shi. Wallahi wala wallahi baka da hankali ne. Okay, programme kai. Da Allah a bari a gama kada talauci, a rasa komi, mu ga program inda zai.
Ba kayan jama'a ba ne kawo kake program a cikin su. In Allah bai baka wannan mukamin ya maida ka can a gidan kasan kutuka le program ɗin nan me zaka yi? Haba da Allah jama'a, ku riƙa zama masu tunani mana. Amma bai tsira tunanin wai wayewa ce kaza kaza ne, bai hana ba. Akwai tsari na ɗan adam da in Allah baka za ka tsara yadda za ka bi ka wannan, amma kar ka ce za ka yi program ɗin komai na rayuwa ka waye kai. Allah ya da haka dan su ɗauki juna a raini. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Amma rahamar Ubangijinka ta imani, musamman ta annabta, ita ce mafi alkhairi mimma fi bi aidihim, dangane da abin da suke tarawa, abin da suka tara na hannunsu, min al-amwali, na daga dukiyoyi, wal mata ad-dunya, wal mata hayatid dunya, daga abincin ko abubuwan jin daɗin rayuwar duniya. Wallahi rahama Allah ta hishi dawwama, dan wancan karewa zai, wancan bakin ciki dai da maka, wancan ba zai amfane ka ba. Iya amfanin shi nan ne in ka ci ka sha, su wannan daman hutsari da kashi za ka yi, haka ne? Idan ka sa tuwahi komin tsada su kuma riɓewa za su yi, ko ba za su riɓe ba? Idan ka je za ka yi kashin abincin miliyan 1, sai ka ga akuya tana kashin karmami kuma ta hika ƙiba. Sai ga gafiya da ɓera da kurege kowa ƙato ne lahiyar shalau. Wa ka taɓa ganin ramamman kadangare? Kadangare ne yake awo ya rame, bai da kuɗi, bai da kayan ci, hankalin su kwanci. Ci gaba da aya ta gaba.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Allah ke cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, in ba dan gudun kan mutane su zama al'umma ɗaya ba. Muna tarjama ayoyin nan, akwai bayanin da muke so mu, wanda umarni ne aka ban mu yi shi. In ba dan mutane suna ana gudun kada mutane su yi aƙida iri ɗaya ba, jahilai su ɗauka baiwar Allah ta dukiya da daraja yana ita ce alama ta ƙamnar Allah. Domin idan Allah ya miƙa ma wasu ɓangare kaɗai arziki, ya hana wasu ɓangare, abin da wanda aka miƙa ma arzikin ɗauka za su yi ƙaunar da Allah yake musu ce ta suka samu. Kuma abin da za su nuna ma waɗancan rishin san Allah ne ya sa kuka zama ƙasƙantattu. Ba haka ɗan adam yake ba? Da Allah ku yi haƙuri. An taɓa yin wani abu, amma muna faɗa ne kawai buga zanci. Nan maƙwabtanmu Najeriya, Allah ya jiyar da su daɗi a wani tsawon zamani. Haka ne? Musamman in ka ɗauko daga 1970 zuwa da 80 har 86 da bakwai suna cikin me? Ɗan Najeriya abin da yake ɗaukan ɗan Nijar tamkar ba ɗan adam ba ne, ɗan uwan shi, wani abu ne da yake magana kamar ku yi magana da kare. Ɗan Nijar bai da wayewa, ɗan Nijar bai da kaza, kuma bai ma tunanin ɗan Nijar zai samu arziki. Da jahilci da yunwa da rashin waya da kaza da kaza. Mu kuma abin da muke musu kallo ‘yan uwanmu masu aƙida ɗaya, jini ɗaya, harshe ɗaya. Wannan shi yasa lokacin da za a yi a 1967 da za a yi yaƙin Biyafara, yaƙi ya samu Najeriya. Kowa ɓangare biyu da suke yaƙa juna, kowa neman goyon baya. Yankin Biyafara ƙarƙashin Odumegwu wannan Ojukwu yana neman goyon baya, yankin arewa ƙarƙashin wannan Gowon, Yakubu Gowon, suna neman goyon baya. To da Faransa da Kamaru da Chadi da Benin duk suna goyon da Isra'ila suna goyon bayan Ojukwu ne, da Cote d'Ivoire da ma wasu ƙasashen da ban ambace su ba. Nijar he ta zamanto tana goyon bayan wa arewacin Najeriya. Hatta da jami'an tsaro na Nijar an tura sun kama musu. Kuma samari sibil 'yan Nijar 'yan sa kai dubunnai ne suka amsa kiran. Kasan lokacin yawo ake a birane kamar Sokoto, Kano, Zaria, ana samari ku huto ku taimaka ku kai kanku a ɗauke ku soja, ga ho matsala za a ƙwace mana ƙasanmu. Haka ake yawo da mota da lasbika ana faɗa.
To kafin ɗan Najeriya biyu ya kai kanshi barikin soja ce na zo a ɗauke ni soja in taimaka ma ƙasata, sai ɗan Nijar bakwai takwas sun shi. Aka yi yaƙin nan 1967, aka ƙare 1970, shekara 3. 1983, shekara 13 kenan ko da ƙare yaƙi? Ƙarƙashin inuwar mulkin Shehu Shagari, yana shugaban ƙasa. Buzun ƙasar Shagari ne fa. Kaga in an ce buzu, tabbas yana alaƙa da Nijar. Da ƙarƙashin minista Ali Baba, wanda ɗan Yola ne, Adamawa ko Yola, gari da cikin Adamawa State dai. Sai suka ce a kori baƙin haure da suka shigo ba da izini ba. Amma wanda suka shigo ba da izini ba, wanda kawai daga ƙauyen ku kai tahiyar ƙasa ka shiga, da kai baka ma san wata boda ba, daga baka santa. Tunda kai garuruwan Hausa ka sani, garuruwan ku ne da, gonakan ku ne da. Kuma da kaje ɗin gadi ne kake, ruwa ne kake tura kura kana saidawa, goro ne kake saidawa, a abin da in aka haɗa ku kaf a wuni ba ku yin naira 100,000. Sai suka ce wai waɗannan baƙin hauren su ne suke karya tattalin arziki. Kar ka manta cikinsu ne suka kama musu yaƙi. Duk duniya wanda ya kama maka yaƙi ya fi kowa son ka. Wala ba inyamurai bai su kore mu. Saboda arziki. Suna ganin wannan arzikin mu ban mu da shi. Kuma suna tunanin ba za mu same shi a tunanin irin ɗan adam. To irin wannan abin shi yasa Allah ya kai arziki can, wata rana ya kai shi can, da ya bar shi a wuri ɗaya to haka za ku fahimta. In a hannun kafirai ya bar shi, to duka kafirci za a yi. Kun bayyana aya wannan? Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan. Sai Allah ce ba dan mutane kasa zamanto al'umma ɗaya ba bisa addini ɗaya, laja'alna liman yakfuru birrahmani. Da duk mutumin da ya kafirce ma Allah mai rahama, sai mu sanya mishi wadatar da liman yakfuru birrahmani ko libiyutihim suqufan min fiddatin. Tal ɗin da zai rihe ɗakin shi na azurfa ne. Kun ga azurfan nan da ake zobe da ita, kun ganta wannan kaman wannan tana kai jika 5. To da ita za a maka tal, kuma kamar kare 10 ne za a rihe maka, miliyan na za ci. Ka san dole ya tsada ko? To arzikin da za a ba Allah sai su riƙa yin tal na azurfa. Wali biyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija alaiha yazharun, kuma da matattakala da ake taka iskale na baini, kanta ne, kan azurfa ne, ba siminti ba ne, ba karo ba ne, azurfa ce za a raka tattakawa, kuɗi ne. A kansu ne za su riƙa hawa sama. Yace wali biyutihim abwaban.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wali biyutihim, kuma gidajensu, ƙohohin gidajensu za su yi ƙyaure na azurfa, da su za su kulle gidajensu, wa sururan, da su za su yi gadajensu. An gane ko? Alaiha, akan wannan duke ce ta ci za su riƙa kwanta suna gishin gida. Sannan wa zukhrufa.
وزخرفا.
An zo abin da kuka sani.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Allah ce ba ho ina nihin iya azurfa ba zan ba su, he na ba su wanda zai yi tal, yayi rihin ɗaki na dinari, yayi gadon dinari, yayi ƙyauren dinari, yayi finetir ɗin dinari, yayi wane ne na dinari, yayi runhon mota shi ta dinari. Arziki ya kai arziki ko bai kai ba? Amma ce inna ma zalika min ad-dunya alfaniya az-za'ila al-haqira inda Allah. Duk wannan abin in ma Allah ya baka, shine ke cewa wa in kullu zalika lama mata'ul hayatid dunya. Gaba ɗayan wannan inda Allah zai hada maka su, to ba su wuce dan daɗin duniya ba, wanda a cikin shi akwai ciwo, akwai bakin ciki. Amma
والآخرة عند ربك للمتقين.
Amma wal akhiratu, ita lahira, Allah ya yi abin da ya yi wannan, kuma ya ajiye ta inda rabbika khasatan la yusharikuhum fiha, an keɓance su, su kaɗai ne, wani bai tarayya da su a cikinta. Inda rabbika, a wurin Ubangijinka. Gawa aka keɓance ta ba a tare da su? Allah ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ko ba su da kobi. Ce gaba, akramkallahu, ya sauri.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wa man ya'shu an dhikrir Rahman, wanda ya rayu ba tare da Qur'ani ba, ba tare da shari'ar Allah ba, ba ruwanka da Allah ya ce, annabi ya ce, ba ruwanka da addini, haka kai rayuwarka ko, nuqayyid lahu shaytanan, sai Allah ya kawo wani shaytani ya gama mushi da shi, su raka cikakkiyar mu'amalar da shaytanin nan zai samu galaba a kan shi.
Fa huwa lahu qarin, sai zamanto mushi makusanci ko da yaushe. Yaya abin zai faru?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa innahum, su waɗannan shaiɗanun, la yasuddunahum, wallahi za su rinka tare waɗannan da ba su aiki da shari'ar Allah, an sabili, daga hanyar addini, wa yahsabuna, he ma su mutanen da aka tare su ba sa da aiki na alkhairi, he sharri, kuma he su riƙa zaton annahum muhtaduna, su ne shiryayyu. Je gaba, akramaka Allah, hatta idza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Saura aya ɗaya. Hatta idza ja'ana, Allah ce haka zai yi gani yana ga abin kirki ke shi ko tsiya ce yake, har sai san da suka zo mana gobe kiyama. In ya ga ɓannar da ya tara ma kanshi, hallakar da yayi, ƙala he kaje yana cewa ya laitani, ya hallaka ta, ina ma da zai kasance baini wa bainaka, tsakankana da wannan shedanin da muka yi rayuwa a duniya, na bar Qur'ani, na bar sunna tare da na bishi, bu'dal mashriqaini, Nisan ya kai tsakankanin mahudar rana da inda take faɗawa.
بعد المشرقين.
Kaga nesa ne, kaman tsakankanin wato Amerika da Rasha. Akwai nisa ko babu nisa? Duk da ma a tsarin duniya ai ana iya wani dan sauyi abu su zama kusa, tunda ita duniya haka ce. Kenan in Amerika tana nan, amma a tsari na daga haka kaje haka, ya kuke ta mahani da nisa ko babu? To haka Allah ya ce shi wannan mutum zai raka faɗa. Sai menene gaba?
فبئس القرين.
Allah ce tir da irin wannan makusanci yayi muni. Je gaba, sauran aya ɗaya.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Walan yanfa'akumul yawma, sai Allah ce a yau wannan zaman tare da kuka yi da kafirai a duniya, ko shaidanu a duniya, ko zama da ku aka haɗa ku da shi da su a wuta, ba amfanin da zai muku. Iz zalamtum anfusakum, tunda ku kun zalunci kanku, kun yi kafirci dukanku. Fil azabi mushtarikun, cikin azaba dai za ku yi tarayyar zama da ɗanɗanata. To wannan ayoyi da muka karanta muka yi tarjama su a gaugauce, saƙon da muke so, wancan ɗan bayani da muka yi na muku misali da irin na Najeriya, don mu nuna muku yadda idan me akwai yake rena mara akwai. Ko? Ba dan wai kowane ɗan Najeriya haka yake ba. In ma da Nijar in ce ta samu wancan matsayin, kila da haka za ta yi. To amma dai ba ita ba ta samu, waccan ta samu. Yau idan ka ɗauka ɗan Najeriya da yake zawwa Nijar ya kusa kai ɗan Nijar da ke zuwa Najeriya a yau. Wanda yau dai da kanshi zai tashi ya sa kayan shi a mota ta Najeriya nema. To wanda zai taso daga Najeriya to Nijar nema, yau na Najeriya ya yi yawa akan na Nijar. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ce maka wanda suka je da suka yi zaman su. Saboda abin yayi mi ya juya. Sai dai bambanci da nake so ku fahimta ana. Babu akwai bambanci tsakankanin zuwan 'yan Nijar Najeriya da zuwan 'yan Najeriya Nijar. Mu 'yan Nijar da muke zuwa Najeriya galiban daga karkara ne, kan ga ɗan garin Damagaram, ɗan garin Maraɗi, ɗan garin Dosa, ɗan garin Agadas, Goma, to sai ka samu ɗan karkarar da idan shi bai taɓa ganin soran baini da rufin kwano ba, sai dai shiga Najeriya. Kuma bai yi ba boko, bai da arabi. Kaga duk taɓar gazar da ya bahaushe ne kawai, in ba barbare ne ba barbare ne kawai, in bai lace ne bai lace ne kawai, in ba are ne tsuran ba are ne. Haka ne ko ba haka ba ne? In ba gobiri ne tsuran ba gobiri ne, in ba katsine ne ba katsinan shi ne kawai. Da ya je kila kuɗin mota ma sai da ya ci karo ci karo, idan sani da ya tarda a nan suke saya mishi kari na gafara mahaukaci da sahi. Ka san gafara mahaukaci? Yariya ta ɗauke da wannan kayan na abinci, ce goce ki yariya ga mahaukaci ne kaka ki. To irin wannan abinci wanda ake kasawa dala 40 40, wake da shinkafa da yajin sa haɗe, manya ji bai ji ba dole ka ɗauka, shine talaka suke ci ko leburori. Ayyukan da muke yi ayyuka ne na kaskanci, babu ayyukan da yake nuna me wanda ya san abin da yake zai yi shi. Da Allah wannan aikin ya kamata a ce wani ɗan adam har ya kalli mai gadi, mai wanke tuhar da aka sa ya goge a bashi kuɗi, haka kalle shi a matsayin mai karya tattalin arzikin ƙasa? Ba ku kalli ba ƙwarori da suka zo da ilimin sana'a daga Beirut, Suka shiga bankunan ku, aka ba su ramce, suka buɗe kamfanoni tare da ku, suka saci kuɗin, suka koma Singapore suka ajiye kuɗin, suka kashe kamfanonin. Su ba su kashe ba, a tattalin arziki suke ɗaukan miliyoyi, suka hau motar da kuma irin ta kuke hawa, suka yi ginin da irin shi kuka yi, suka kawo muku silima, hatta da bindigogi na ta'addanci. Ƙwarorin nan su aka kama masu kansu da ƙwayoyi. Dan kawai shi ya zo da kuɗi, ya yi lakwal, ya gama university, ya zo daga shigowar shi da fasfot ɗin shi, ya je wurin migration, ina son izinin zama, shi yana da izini. Wannan takardar ta fifita maka wanda aka aihe ku tare, wanda kafin a yi Najeriya kan a yi Nijar kuke tare. Takardar da aka yi ta 1980 ita ce ta fifita shi. Kaga wannan rishin tunani ne irin nawa, irin na mutum yana da wadata. To a yau mu wanda suke shigo mu Nijar magina ne, wanda ƙwarewar ginin su ta yi ƙwarewar maginanmu. Kaga su ne za su yi mu'amala kai tsaye da honorable da yake da kuɗi, za a mai gida. Alarama za a mishi gida, ya sai karan da kyan miliyan 1, ana buga mishi bahu biyu, an shekara 8, wannan sun mishi gini. A'a, wanda za a sa ma gidan gaba ɗaya a raka tunanin to nan in aka yi a ɗauko kankara metir 5, injiniya yana gwadawa ana to shi ke nan wane iya irin su ne fa da masu aikin wayarin ɗin wutar da suka ƙware, wanda manyan motoci electronic na zamani wani bai iya taɓa su sai su. Da Allah da teloli wanda suka ƙware. Yau in akwai tela, to kafin ya samu riga ɗaya, bako ya samu 100. Kun taɓa jin ɗan Nijar ya ɗaga baki ya ce sun zo sun kashe musu wani abin da muka ɗauka ƴan uwanmu ne? Mu ba mu ma gane ƴan Najeriya ne sai in kai ka. To wannan abin yin shiru da bakin mu, ba su wurin zama, mu ba su mu'amala ma kyakkyawa, kama musu walakanci da gwamnati da talakawa, ita ce za ta ɗore tattalin arzikinmu da ci gabanmu. Abin da suka yi wanda suka samu da kuɗi ya hina mu, muna yin wancan can za mu koma. Kakku ɗauka in mun wulaƙanta su za mu ci nasara. Ƙasa za ta iya komawa har talauciya. Amma yanzu kun ga Allah ya ka mana abin da isansin da suke takama akwai shi, zinaran akwai ta, kuma mu muna da iranin da ba su, muna da dabbobi da ba su. Idan kana takama ka kawo telam da bahun masara 200 da ta koma, da muka sa mata rago 500 ta koma. Lalle ko wanda ya ci rago ya fi wanda ya ci masara. Duk wanda ya baka naman rago mai mai ya fi wanda ya baka tuwon masara ko mun miye shi. To da haka mu da su ‘yan uwa ne, kar mu ɗauki ruɗin duniya ɗauke mu. Wannan shine saƙo na ɗaya. Saƙo na biyu, da akwai sauran lokaci ko mai lokaci, shine wannan abin da ke faruwa a ƙasarmu na ganin annabi ko san annabi a mashaya. Kar ku ɗauke shi da irin tunani da 'yan Nijar kuke da shi, ba haka ba ne, babban matsala ce. Saboda ita Nijar na ɗaya ku fahimta, kun san ce Allah mata arzikin musulmi kashi 99, wanda yake duk ƙasashen da muke makwataka su ba wanda Allah ma irin wannan arzikin. Haka ne? Kun san cewa Allah ya mana wani arziki bisa kusan aƙida ɗaya muke tahiya, dukkan mu sunna ne, sai dai bakon abin da aka kamo. Shi yasa muke zaune lahiya, muke auren junanmu. Ba irin wata ƙabila da bata ba wani aure ba, sai dai in kai talaka ne aka ce kai kaza ne, in an ce maka kaɗo ana nihin mara kobi. Ko ɗan balarabe ne baka da kobi kada ne. Wannan ba ni'ima bace. Ni'ima ta gaba, Nijar tana cikin ƙasashen musulmi na duniya. Balma gwamnatin Nijar a ƙarƙashin Alhaji Jori Ɗan Hammani su suka yi tsare-tsaren kawwana ita majalisar ta musulunci ta duniya. Taron ta ma na farko Niyami aka yi shi, a dalilin shi aka gina Fale da Kwangire. Kuma ɗan ƙasar Nijar ne a Afirka ya zama sakataranta na shekara 8. A musulmi mu shara ne. Duk wata ƙasa ta musulmi tana alfahari da Nijar. Sai dai kash ana ganin Nijar talakawa ne, sun samu mulki na Faransa ya riƙe su, ya hana musu wadata. Ba haka ba ne? Ana kama musu don su warware matsalolinsu ta hanyar gine-ginen masallatai, rijiyoyi, kaza kaza. Haka ne? To, Mutanen mu su sani yanzu da da ba ɗaya ba ne. Shekaru 50 da abin da muka yi iya mu muka sani. Yanzu wannan karatun da muke yi, kana shiga za ka ga masu ganin shi a Maiduguri, masu ganin shi a Ghana, masu ganin shi a ina. Da ana haka live ake kallon shi direct. To wannan aikin da aka yi a wannan dutse shi ma direct an gan shi a Qatar, an gan shi a Saudiya, an gan shi a Dubai, an gan shi a Brunei, an gan shi a Misra, an gan shi, an gan shi. Musulmi na duniya sun gan shi, amma musulmi abin da suka ce kai ba Nijar ba ce, suka ce kai Benin ne, ƙarya ce. Kuma wannan tsohon fim ne na shekara kusan 20 aka ɗauko aka kuma zo garin da ba shi ba. Suka ce domin Nijar sama da shekara 700 da manya-manyan malaman musulunci ana kaza ana kaza, ba ita ba ce. Aka ce musu Nijar ce. Suka ce to ina ga wani gehe ne inda yake da wuya zuwa inda addini. Aka ce musu Damagaram ce, suka ce a dalla Damagaram, da Allah kakure kakure na mana hankali mana. Wallahi mai kula da da'awa na Afirka gabaki ɗaya da aka ce da bare ce ka arena mashi hankali mana. Damagaram da ba a san ba har da Alƙur'ani sai nan garin. Shekaru 300 da suka wuce, kaf ƙasar da ina ke da maharci Alƙur'ani kauce in ka cire jihar Damagaram? Babu shi. Kuma nan ne, kuma sannan sai aka ce kuma a Dirim ne. Kuma ita kuma Dirim idan akwai mahardatan Ƙur'ani yau a ƙasar Damagaram kaf, in ka raba su 100, kashi 50 'yan Dirim ne, 'yan ƙasar Dirim ne. Dan a Dirim ɗin yake da Insharuwa, a nan yake da Kukkuiwa, a nan yake da Kwarin Bakwai, a nan ƙasar Dirim ɗin yake da Tudun Gwal, a nan yake da sauran garuruwa su Dirim ɗin da sauransu, wanda garuruwa ne na mahardata. Ita Damagaram ɗin 'yan Dirim ɗin sun ba ta kaso, sun ɗaga ta wajen samun karatun Alƙur'ani da ilimi. Ina ne ina ce 'yan Dirim ne ƙasar Dirim. To wannan abin ya kunyatar da Nijar a idan musulman duniya. Su kuma Nijar da suka ji kunya, a kana Tillabéri to dan Nijar ta ji kunya kaji, amma kai suka ce wai ina kai wani shekan saka ce Damagaram. Sai dan Tillabéri ce ka amma kai Damagaram su kyauta ba. Dan Maradi ya hodi, dan Dosso ya hodi, dan wannan Tillabéri na hode ta, dan Tawa, Agadas, kowa Difa, kowa ce ba su kyauta ba. In an zo Damagaram to shi ma sai a sake juyawa. Yan wannan Tasker ce ba su kyau, wannan gaskiya yan wajen Damagaram da kewayenta ba su kyauta ba, dan sun ce ba su ne su Tasker suke. Yan Gura ce ma ba département ɗin mu ba ne. Can yan Tanu su ce wallahi mu ba mu yi wannan abu. Yan Balbaje su ma ba su yi ba. Yan Take ta su ce wannan matsalar mu ma wallahi ba mu ba ne. Yan Kance da Mata Mai su ce mu ba mu ba ne. Sai a je Magariya ta ki abin, Dingas ta ki abin, Damagaram Takai ta ki abin. Sai a dawo a ce to Murya ke ce, Murya ta ce to shikenan, mu ma wallahi mu ma ba nan garin Murya ba ne. Guna ta ce ni ma ba ni bace. Sai Hamdar da Zarma su ce wallahi duk ba mu ba ne. Ita ma nan Gafa ta ce wallahi mu ma abin yana mana bakin ciki, an walakanta mana département. Sai yan Dogo da yan ina yake da suna? A'a, wannan ai ina maka zancen masarauta, masarauta ne, commune commune. Wa ake zancen wannan? Dai kowa ce ba shi ba ne. Yanzu sai a dawo kan Dirim. Kenan ka ga Nijar ta wulakanta, jihar Zinder ta wulakanta, kuma Dirim ɗin ta wulakanta. To ƙarƙashin wannan wulakancin akwai wulakancin kuma al'ummar ƙasai. Sai ya nuna me za a kiran shi sakaki ko rishin aiki da malamai na wannan ƙasar ta Nijar gaba ɗaya, da na jihar Damagaram, da na ƙauyukan Damagaram, département ɗin Murya, canton ɗin Dirim, ya nuna gazawarsu da kasalancinsu da rishin yin ƙoƙarinsu. Domin a samu jahili ya tara mutum ya ɗaruruwa, 500, 700, 800, maza da mata, ya raka ce musu ku yi ɗawafi, suna ɗawafi, ya ce nan ku yi sallah, suna sallah, irin ya zama manzan Allahnsu. Ya maida musu wurin yadda Arfa da Muzdalifa da Jamratul Aqaba, nan kaza ake, nan kaza ake, nan kaza ake, ba shi ba ne addini. Ana kahurci, ana shirka, dan wannan abin ba kaka ɗauke shi haram, kaka ɗauke shi lalata, kafirci ne zalla. A raka gewaye dutse ana neman albarkashi, ana neman to me bautar Lata da Uzza, nan suke kwana suke tahiya, su ma albarka ce suke nema. A raka wanke dutse, ana shan ruwan, ana jika kasai, ana kwantawa, ana zuba maka ita a ido, ana kaza, ana kaza. Aka wayi gari ban malamin da ya ce uffan.
Bayan can kafin ma yanzu ka ce uffan ɗin, ai rishin cewa ka uffan ɗin ka ta haifar da waɗannan matan da mazan da aka kira su suka amsa. Karantar da su addini ne ba a yi ba. Haka ne? Domin da kowace mace da kowane namiji ya san addini, kuma wallahi ba mai nisa ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wannan kalma ce ba sani ba. Domin sharaɗin da ake inganta in ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sharaɗin Muhammadu Rasulullahi ka ta zama gaskiya shine abu huɗu. In ba su samu ba, ko ka ce Muhammadu Rasulullahi, kai ka da annabi Muhammadu manzo Allah ne, ƙarya kake, kuma Allah bai karɓa ma, an ji lahira wuta zaka. Na ɗaya, da'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtina bima naha anhu wa zajara, wa alla yu'budallaha illa bima shara'a. Kada a bauta ma Allah sai da abin da annabi ya shar'antar. Wannan abin annabi ne shar'antar da shi? Yaya za mu gane annabi ne shar'antar? Mutane ba su ma san wannan ƙa'ida ba, ƙaramar ƙa'ida. Shekara 700 ana bautawa Allah, amma ba a san ba ƙa'ida farko. Kai ne za ka yi wannan, ka gama lakwal, ka je da diplom, kana neman aiki, amma kuma in aka kalla ashe ko firamare baka fahimta ba. Da Allah ya za a ɗauke ka? Kai ne babban malami, amma da aka zo ko bihi baka san ba alifun ba'un. Wanda irin karatu kai? To wannan shine kenan mutane ba su ma san ba menene ma'anar la ilaha illallah. Domin inda an san daraja Annabi Muhammadu, ba za a bari ba kawai wani bihillaci na ƙauye jahili da wani shangwa-shangon mutum jahili wanda ba wani abu da suka sani na alwala, in ka tsare shi alwala wallahi bai sani ba, su kira mutane su ce sun yi mahulki, kuma su tara al'umma, su ziga talakawa cewa wannan annabi ne. Su kuma talakawan ba, amma malamai sun yi ƙarancin ba su ilimi, ba san ba amma annabi ƙarya ko ba mishi ba, ba san ba addini, suka karɓa. Da Allah akwai kunyata malamai ko babu? Mu 'yan yankin ne, akwai kunya ko babu? Duk 'yan karkararmu da 'yan uwa da yayyu da ƙanne duk sun je sun ɗauko ruwa, sun ɗauko ƙasa. Muna nan muna ta sunna daga nan har Najeriya har Ghana. Sun ba matsala ko musamman ma akwai aiki a baya ko babu? Wanzur ashirataka al-aqrabi ta yi amfani da mu da 'yan durum da 'yan Damagaram duka. Kuma abin da zai ƙara baki baki, idan daga nan kai haka kilo 16 ne zuwa 17 zuwa garin daga inda muke nan, ba nisa ba ne da Damagaram. Inda garin irin babban gari da ake wadata da kamfani, da yanzu tuna an kai garin a kusa da Damagaram kilo 16, headquarter da ake cewa ta musulunci, ana ma ana ɗawafi, an samu wata Makka wanda ya faɗe ta jahili sakarai ɗan ƙauye wawa, kuma dubban al'umma sun karɓa mishi, ana tahiya da motoci. Wa atu fi nadil wannan wa adni fi nadil hajji yatuka rijala wa ala kulli damarin, wasu a ƙasa, wasu a moto, wasu an yi anturwa, wasu an yi ankat, wasu a mota ya tinke, wasu a amalanke, wasu kuma sun lallabo da jakkai, wasu lallabo da raƙuma, haka ake tahiya. In suka zo ana gewaye dutse. Akwai faɗuwar girman malamai ana. Na biyu, akwai faɗuwar masu mulki tun daga na gargajiya da na zamani. Menene faɗuwar masu mulki? Suna gwada ba su da kula da addini, addini ba bakin komi bace. Domin inda caca ce ake ba yi wannan kwanakin ana yi wani gungun yan caca ne, an ci kuɗi, an ci dawaki, an ci motoci, biladi da an kai yan sanda an kamo kartigin. Idan da wani gungun daba ce ta shaye-shaye, ana shan wiwi da tramol da kaza da kaza da kaza, da yanzu an kamo mutane. Haka ne? Idan da wani gungu ne ya tsare hanya ana ɗan ya sata ko da alkaɗanci ba su kashewa, suna ɗan tsaga kare da wuka su karɓa, wallahi yanzu da babu su. Idan da wani gungu ne da aka yi waɗanda suke suna wani ƙulle-ƙullen da ake tunanin za su tada wata tarzoma da mulkin wani zai faɗi, da an yi magana. Amma kun iya kama 'yan caca, kun iya kama mazinata, kun iya kama mashaya, kun iya kama kaza, ku kai ɗauki a daƙile wannan abin. Idan aka zo ana ma Allah shirka, ana ma annabi ƙarya, shi bai daraja za ku ba da kariya. Kuma ku musulmi ne, masu mulkin musulmi ne, iyayenku musulmi ne, sarakunan musulmi ake kiran, kun yi alkyabba, kun yi rawani, kun ka alkyabba da sanda, kamar za ku ce inna alhamdulillah da ku iya ba. Amma in ana shirka wannan ba damuwa ku bace. Amma idan aka ji wani yama wata ciki, wani damuwa ku ce ka ji ka 50 maza maza yi Qur'ani.
Kaga akwai me asiri ya toni kenan. Waɗannan shugabannin na mulki, sawa'un na gargajiya ko na gargajiya ba, to addini bai gabansu. Don haka saboda tunanin da kuke yi ba komi ba ne, to daga duniyar musulunci aka turo wakilai su zo su leƙa. Nan Malam Umar Andai daga Saudiya aka kira su, aka ce lalle lalle su je su tabbatar da abin nan yanzu ne ake yin shi a Nijar ɗin ne, da gaske ne ko ƙarya ne. Kuma dole suka je suka ba da labari, eh, yanzu ne ake yin shi kuma a Damagaram ɗin ne, kuma gaskiya ne ba ƙarya ba ne, kuma live ɗin ne. Duniya in bata damu ba za ta riƙa sa a yi bincike? Ba za ta sa ba. Sannan abu na gaba, yana barazana da tsaron Nijar. Idan gwamnati bata sani ba, dan alahi abin da zan ce mata bata ma sani ba, duk jami'an tsaro ba san ba cewa wannan barazana ce ga tsaro. Domin mutanen nan ta aka yi musu annabi, kuma ba mutum ɗaya ba ne, dubbai ne. Duk wanda ya itikadin yarda da annabi Allah ne sa shi wani abu, da ƙarfi ba a hana shi. Ko ba ka ba ne? Da ƙarfi ku je da bindiga sai su yi tsaye har su ƙare. Shi yasa kuke ga ana ta'addanci. Idan aka tashi yaƙi da ta'addanci, rushe aƙida ake da ilimi. Kenan idan gwamnatin Nijar tana so ta yi kariya, ta kamo waɗannan da suka yi abin, ta kasu Damagaram. A zo a kafa kyamarori, a kira malamai, ba malamai da ita gwamnati ta amince ba, masu bata rubutu. A'a, waɗanda suka san tauhidi. Dan wani aka yi cewa a wani abin duk ɗaya ne, shi ma na sanya haka. Ayo ba mun yarda ba. A tara kowa, su ma su ba da wakilai, mu ma ba da wakilai, mu zamana da mutumin nan. In ma akwai wani mai goyon bayan shi, a yi sukuwa cikin ilimi na addini, na shari'a, a tabbatar da gaskiya abun ko ƙarya abin. In fa ƙarya ya ma annabi bai da dalili, lalle lalle ne idan mai yaɗe na tahiya kaso shekara 15, ya tahi kaso shi akalla shekara 7, dan wani ɗan iska ba zai ƙara ba. Amma yanzu dan gwamnati kawai ta ce mai gari ya hana, wallahi mai gari in ya faɗi cewa za a yi, ‘yan izala suka ba shi kuɗi, maƙiyin Annabi Muhammad ne, ƙaura ma ‘yan izala sun saye shi. Idan da liman ɗin zai cewa wani abin bai dace ba, cewa za ka ko ya zama ɗan izala. Shi yasa aka gan shi ai yana ya kyawu. Su ‘yan izala da ba su da wani riguna mai kyau saboda Yahuda suna biyan su. Shi yasa lokacin da su Malam Umar Andai suka je sun keɓance da mai gari suna tattaunawa, yana ba su bayani, sai wasu suna karkawa suna cewa ba a raba mu da annabi, ba a raba mu da annabi ba. Kaga da an tanka musu a nan sai a yi faɗa. To yanzu irin wannan kawai kaje da kame ka iya cire abin da ke cikin zuciyarsu. Amma aka kashi aka zamna da malamin da ke ɗarme gindi, aka zamna aka yi la aka tuttura a wayoyi, kaji ƙarya yake, malamin ma ƙarya yake, mai baka labari a ƙasa ƙasa mun game da annabi, aka ga ƙarya ce, wanda haka an kai shi kaso, sai ka ce wannan zancen na ga ba haka nan ba ne fa. Sai ka ji wuta ta mutu, ban mai ƙara wani iskanci. Amma gwamnati ta ƙyale wannan abin, wai ai an rufe abin kaza da kaza. Billahi allazi yana barazana, dan yana nan a zukatan mutane, yana nan mutane kwana tunanin ina dutsen garin su, ina wata giginya, ina ta tsamiya, ina kanya da zai ce ya ga annabi. Wa zai ce mishi ƙarya yake, tunda a Nijar ba a magana. Wannan shine abin da saƙon da nake so ku sani. Akwai kaskanta mana ƙasa, akwai kamata hari na barazana, akwai kuma shirkanta ta, akwai tallata mu a cewa ban mu aikin komi kuma ba mu hinci addinin mu ba, akwai wulaƙanta sarakunan mu ba su kula da addinin da suke cewa su masu shine, akwai wulaƙanta shugabannin mu na gwamnati cewa addini bai gaban su. Kuma ya kamata su yi hoɓɓasa tunda suna cikin ƙungiyar musulunci ta duniya da su ake taro, wakilinsu yana can, lalle su yi wani abu irin wannan in ya taso. A zamanar da mutanen, ba a gwada ma masu addini ƙarfi, zamanar da su ake, a nemi ƙwararrun malamai su zamana wanda suka yi bincike mai zurfi akan wannan matsala. Wallahi ga an warware matsala, an zamana lahiya, gwamnati ba sai ta riƙa wani kama kama ba. Da kayi ƙarya aka ƙure ka, ba haka aka Kano ba. Wancan da ya zo na Kano, wannan wakil suna Abdul Jabbar, ca yake ko Ibn Taymiyyah ya taso, kai ko Ibn Kasir ya zo, ko Muhammadu bin Abdul Wahhab ya zo, ko Imamu Bukhari ya zo, he na gwada mashi kutubu, kai ko Anas dan Malik, sahabin Annabi ne fa. Mu neman ma muke ai maƙabala, jama'a a zo ai maƙabala. Da aka kashi aka ce to ka ce kaza Gwada a ka haɗu littafi, ka haɗu lamba, ga littafin, ga shahin, ga lambai, karanta mana wannan abin. Ya ce ai lokaci ya ƙure, minti 10 ba zai yi ba. Abin nan da ka ce annabi ya yi kaza, minti 2 gwada wurin, he ga zai yi a minti 2. Aka wayi gari ƙarya yake. Yanzu akwai ne da barazana wannan da aka taso a je wurin Dr. Idris Abdulaziz a tutse shi, ya ce bai neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi taimakon Allah ke nema. Ya ce ku zo. Ita su wanda suka ce a zan su suka ce ka a zo a janye, amma a yi ƙaran shi wai yana tada hankalin jama'a. Mutumin da yake da kadara ta hita tiriliyan 1 na naira, shi gwamnan jihar bai kai shi ba dukiya arziki a garin Bauchi. Yanzu tsakaninka da Allah, mai wannan sefawa sai ya ce a tada faɗa? Wa ka bata ce a tada faɗa? Allah ta gane wanda ya kamata. Subhanakallahu bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.